Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu yanzu sai ku gyara zama domin jin irin yadda shugaban 'yan bindigar jeji Bello Turji Kacalla ya yi garkuwa da wasu daga cikin mutanen gari kimanin su 100, kamar dai yadda a yanzu haka ga mu da cikakken labarin a yanzu. Amma kafin mu zayyana muku abubuwan da ke faruwa daga yadda muka samo labarin daga gidan labarai na kan TikTok, sai ku gyara zama, sannan ku daure ku danna alamar subscriber da kuma alamar ƙararrawa, sannan kuma kar ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Mun gode sosai matuƙa da ziyartar mu da kuka yi a wannan gida namu mai albarka na Kannywood Update. Ga dai cikakken labarin kafin mu kawo sharhi a nan gaba.
Ke shakar iskar 'yanci a Gabas ta Tsakiya. A jihar Zamfara a Najeriya, 'yan bindiga ne suka yi awon gaba da mutum sama da 100 a wani harin da suka kai a ƙaramar hukumar Maru ranar Juma'a da dare. 'Yan bindigar sun afka garin Mutunji ne bayan sallar Isha'i, kuma mazauna yankin sun ce wani ɗan bindiga ne da ake kira Damina tare da mutanensa saman babura suka yi wa garin ƙawanya, inda ya tattara mutanen ya shiga daji da su sakamakon gaza biyan sa harajin naira miliyan 110 da ya sanya wa wasu ƙauyukan yankin. Na tattauna da wani mazauni yankin, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Ke ba dai abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kuma muna neman a taimaka mana don Allah, don al'amarin ga ya wuce duk inda jama'a ke tunanin shi. Sati 2 da suka wuce an dan samu hatsaniya tsakanin jirgin sama da barayi. Bayan ya bugi barayin ya wuce, suka zo garin Mutunji, suka ce suna buƙatar mutanen Mutunji su haɗa musu miliyan 50, mutanen Kwana su ba da miliyan 30, Sabon Garin Mahuta su ba da miliyan 20, unguwar Kawo su ba da miliyan 10, miliyan 110 kenan Damuna ya ce a haɗa mashi. Yau maganar da nake da kai Juma'a, sati 2 mutanen nan ba su iya haɗa kuɗin nan ba. Yanzu haka ya shigo cikin garin Mutum cikin dare, ya ɗibi sama ga mutum 100 ya tafi da su, ya kashe mutum guda, ya raunana mutum guda na nan garin Malele.
Da yamma ne ko da dare?
Misalin ƙarfe 9:40 da wani abu ya shigo garin Mutunji. Haka ya ta haɗa mutane har zuwa ƙarfe 10:40 zuwa 11 yana ɗaukar jama'a, kuma ya tattara abin da ya tattara ya hita da su. Cewa lallai sai ya haɗa mai miliyan 110, wanda ilahirin waɗannan ƙauyukan da suke kan wannan santa sai sun haɗa waɗannan kuɗaɗen.
To dama sukan haɗa kuɗi ne?
Da so da dama ba adadi, a miliyan 8, miliyan 10, har miliyan 20 an sha haɗawa. Ba adadi abin da mutane suke haɗawa, illa dai sai dai kai wanga al'amari mu ban mu Allah al'amarin shi.
Wani zai mamakin ta za a tattara mutane har 100 kuma da bayan isha'i.
Wallahi ya shiga cikin garin Mutum jira tawagar shi, ya tattara mata da maza da ƙananan yare fiye da mutum 100, wallahi ya yarda da su. Yanzu maganar da nake faɗa maka duka ba a yi minti 40 da take cikin garin Mutum ba. Sauran ƙauyukan da suka rage kuma ya albishirin tabbas zai zo shi ma ɗibi mutane muddin ba haɗa waɗannan kuɗaɗen ba.
To ina jami'an tsaro da har ta kai za a shiga a tattara mutane a tafi da su?
Tsakani da Allah da Annabi, abin da ke faruwa ƙasar Ɗan Sadau a matakin gwamnatin jiha, mu ba mu san takamaiman suwa za mu rinka tunkara kai tsaye mu samu biyan buƙata ba. Duk wanda muke son gani muna iya haɗa sati ko wata ba mu iya haɗa baki da shi ba wallahi. Ba mu da wani maga'isa, ba mu da wani jigo tsayayye wanda za mu ce shi ne alƙillan mu, wanda duk lokacin da wani abu ya taso za mu tunkare shi. Ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaba ɗaya ƙasar Ɗan Sadau, in ka cire garin Ɗan Sadau da wani gari da ake ce ma Malele, ko su kullum ko shekaran jiya mutum shidda ya kashe cikin garin Malele bayan daji. In ka cire waɗannan garuruwan guda biyu, duka ilahirin ƙauyuka fiye da ƙauye 100 hannun da nafas ɗin yake, suke control, suke komi. Da rana da safe kowane lokaci zai shigo ya abin da yake so, ba kuma wanda ya sai hana shi.
Wani mazauni yankin Mutunji kenan a
To dai masu kallon mu da masu sauraron mu, kamar dai yadda kuka ji, wannan dai shine kaɗan daga yadda aka zanta da wakilin BBC. Haka zalika a yanzu ga wata magana da Christopher Musa yi a dangane da yadda matsalar tsaro take ci gaba da faruwa a ƙasar ta Najeriya, da kuma yadda ya buƙaci al'ummar gari su ba da haɗin kai domin ganin an kawo ƙarshen 'yan bindiga baki ɗaya a ƙasar ta Najeriya. Ga dai maganar da yi domin ku ji shi ma irin abubuwan da ke faɗa. Amma dai duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai ku daure ku danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Mun gode.
Ba wanda zai iya yin shi kaɗai, ba 'yan tsaro ba, ba 'yan siyasa ba, dukkanmu Nigerians ya kamata mu kama mu roƙi Allah, mu zauna, mu dogara, kuma mu tabbatar cewa wannan ƙasan ta yaɗu, don tare ne za mu iya yi, ba wanda zai iya yi shi kaɗai. Kuma a bar hulɗa da 'yan ta'adda, don muna da matsala da wanda suke kiransu su gaya musu ga sojoji nan, ga motoci nan, da kaza kaza, ga inda suke, duk a bar wannan. Amma yanda na ce, Abokin ɓarawo ɓarawo ne, duk wanda yake aiki da 'yan ta'adda shi ma ɗan ta'adda ne.
Janar, barka da wannan lokaci. Kamar tun bayan da ka samu shugabancin sojin Najeriya na ƙasa da na ruwa.